أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin dagi. Shi dagi ɗin nan kamar wani abu ne da ake yin gini da shi, tunda wasu suna yin ƙorafi in an faɗi wani abu da Hausa, idan ba a yi bayani irin wanda nake ba, ba sa iya ganewa, saboda kowane ƙabilu suna ƙoƙari, saboda yadda Hausa ta cinye wasu ƙabilun suna ƙoƙarin jin Hausa, amma in Hausar ta zurfafa ko sunan wani abu ya zurfafa ba su iya ganewa. To shi dagi wani watan ƙarfe ne da yake da ɗan tsini da ake yin shi ana gina wani rami da shi da sauransu. Ko irin a ƙauye za a gani idan za a yi danni, za a zo a kafa itace wanda za a yi danni da su, za a ga da shi ake ɗauka ana gina ainihin rami da su. Ko kuma wuraren da ake ginin kamar rogon dawa ko wasu abubuwa na farauta, za a ga ana samun dagi ana gini da shi. To shine dai dagi a taƙaice da Hausa. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 332, babu mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, yake cewa shi mafarkin dagi lallai watan fita ne daga cikin tsanani, watan bayan an shiga tsanani, ko wasu al'amura ne masu daɗi da za a samu bayan tsanani da aka samu. Duk wanda ya ga yana aiki da dagi yana gina wani rami, idan mutumin kirki ne alkhairi ne zai tadda a can ainihin al'amuran da yake yi ko kasuwancinsa, a gaba akwai alkhairi. Idan mutumin banza ne kuma ramin mugunta ne zai gina ma wasu mutane, kamar yadda za ka ji da Hausa ana cewa idan mutum an gina mai ramin mugunta ake cewa ai wane an gina mashi ramin mugunta. Saboda haka ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da kuma yanayin ma jinsi da kuma yanayin yanda yake mu'amalolinsa. Idan mutumin kirki ne alkhairi ne gare shi ya ga yana gini da dagi. Idan kuma mutumin banza ne in ga yana gini da dagi to ya ji tsoron Allah, ƙila in zai yi wani mugunta ya fasa, saboda yawanci ƙila shi zai faɗa ramin mugunta. Wallahu alam, Allah shi ke da sani akan wannan. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.